Masu bibiyata a daidai wannan lokaci, barka. Ina muku barka da zuwa cikin wannan shiri mai taken labarai da faɗakarwa. Wani sabon shiri ne wanda zan riƙa gabatar muku da shi daga wannan lokaci. Shiri ne wanda zai mai da hankali akan kawo labarai, amma ba iya nan kawai ba. Wani darasi za mu ya ɗauka a cikinsu, sannan menene abin lura a ciki? A kalma guda za mu ce labarai da faɗakarwa. Ina gayyatar ku masu kallo na a wannan lokaci, ku ɗauki second 2 zuwa 3. Na farko ya kasance kun danna j'aime a ƙasan wannan bidiyo, sannan ku yi abonné akan tashata idan ba ku yi ba, sannan ku yi partagen wannan bidiyo. Idan za mu fara a cikin babban birnin Yamai, inda aka gabatar da Operation Garkuwa. Idan ba ku san menene Operation Garkuwa ba, wata operation ce wadda a cikinta jami'an tsaronmu za su fita ne da adadi mai yawa sosai domin su dakatar da abubuwan da ke faruwa cikin gari waɗanda ba su kamata ba. Misali, kama daga masu safarar miyagun ƙwayoyi, masu shan miyagun ƙwayoyi, masu tallarsu da wasu abubuwa can da suka taka doka, abubuwa waɗanda ke mai da ƙasa baya. Allah da ikon shi, bayan sun fita a cikin watan Operation Garkuwa, suka shiga wurare sosai, musamman inda ake sa tsammanin cewa za a iya kama waɗanda ke aikata abin da bai kamata ba, kama daga hotel, wuraren da samari suke taruwa, ko wasu wurare can waɗanda ba a yarda da su ba. Sun shiga cikin ire-iren waɗannan wurare, suka yi bincike sosai, hatta ma suna tsaye da mutum ne domin su bincike shi 100%. Idan ma yana tare da wani sak ne, za a bincike shi ne 100%. Sannan abin da ya burge ni a ciki, na ga cewa a cikin waɗannan jami'an tsaronmu akwai mata a ciki, wanda kenan ana zuwa wurin da aka san da cewa wurin mata ne, ba za a bari shi jami'i namiji ba ya zo ya bincike mace, sai dai a saka mace 'yar uwarta ta zo ta bincike ta ta ko'ina. Saboda bai yiwuwa yanzu a ce a saka namiji ya tafi ya bincike mace ta ko'ina 100%, hakan kamar hankali ba zai iya ɗauka ba. Shi yasa aka saka mata a ciki, saboda su ma ya kasance suna binciken mata 'yan uwansu. Duk inda suka san da cewa suna saka abubuwa, wasu ƙwayoyi ko abubuwan da ba su kamata ba, za su saka hannunsu ne a can domin su bincike su 100%. Zuwa ƙarshen wannan operation, sun yi nasarar dakatar da wajen mutum 300 waɗanda aka kama da laifin cewa suna aikata abin da bai kamata ba, sannan abin da suke yi shine abu ne wanda yake mai da ƙasa baya. Me yasa na ce haka? A yayin da mutane suka mai da hankalinsu akan abubuwa na ci gaba, abubuwan da za a gina ƙasa, ashe wasu suna nan miyagun mutane a cikinmu, su suna ta aikata barna, suna safarar miyagun ƙwayoyi, suna shaye-shaye, suna sace-sace da dai sauran abubuwa can. Yau duk wanda aka kama cikin ire-iren waɗannan laifuka, tabbas yana daga cikin waɗanda ke mai da ƙasa baya. Operation Garkuwa ta burge mutane sosai ba kaɗan ba, duba da irin nasarar da aka samu a cikinta. Ina ma a ce ire-iren waɗannan operation ana yawaita yin su ne a ko'ina a cikin faɗin Nijar. Kada a mai da hankali kawai akan maye-mayen birane, a ce a cikinsu ne kawai za a riƙe bincike, a riƙa Operation Garkuwa. Mu sani ma wani lokaci abubuwan da ke faruwa a cikin daji, a cikin ƙauyuka sun fi haɗari sosai bisa ga abubuwan da ke faruwa a cikin wani babban birni misali. Saboda a cikin ƙauye mutum yana da tunanin cewa a nan dai babu jami'an tsaron da za su iya bincike na 100%, saboda haka zan yi abin da na ga dama ne, zan iya safarar miyagun ƙwayoyi, zan iya ɗauka abu na tafi na ba 'yan ta'adda, zan iya sana'ar miyagun ƙwayoyi, babu wanda zai san da cewa ina yi. To idan ya kasance yanzu an yawaita ire-iren waɗannan operation a cikin faɗin Nijar gabaki ɗayanta, za ku ga cewa ɓarna za ta sauko ƙasa ne sosai ma ba kaɗan ba. Al'ummar Nijar, albishirinku, Niger Airlines yau kimanin wata 9 kenan da ya kasance ba su yi aiki ba, suna cikin suspension. Abin alfahari shine yanzu sun yi sanarwa jiya mercredi le 29 octobre 2025, inda suka ce yanzu sun dawo aiki kamar yadda aka saba a farko, inda ma akwai passager na farko da ya kasance suka yi voyage cikin wannan jirgi na kamfani din Niger Airlines. Passager din sun nuna cewa suna cikin jin daɗi sosai ba kaɗan ba, sun nuna cewa dama tun da jimawa suna jiran ne a ce wannan kamfani ta dawo aiki domin sauƙin da take da shi da kuma security ɗin da ake samu a ciki. Dangance da tarification, ma'ana kuɗin wannan jirgi kenan, kuɗin da mutum zai biya na vol ɗin da zai tashi daga Agadez zuwa Niamey ko kuma Zinder zuwa Agadez, suka ce kuɗin aller kawai 185 mil ne, kuɗin aller retour kuma 350 mil. Shin kuna tunanin wannan tarif sai abordable ko kuma kuɗin sun yawa ne? Kuma abin da waɗannan fasashe da ma sauran 'yan Nijar suke kira a yanzu da kuma suke fata shine ya kasance wannan Niger Airlines yanzu ya kasance na aiki a ko'ina a cikin faɗin Nijar. Sabida kama zuwa yanzu vol ɗin daga Niamey zuwa Agadez ne da kuma Arlit da ma Zinder, iya waɗannan ne kawai ake samu. Muna fata nan zuwa gaba wannan vol na Niger Airlines ya kasance na aiki ne a dukkan faɗin Nijar a cikin jihohin nan guda takwas. Wannan abin zai sauƙaƙa mutane sosai ba kaɗan ba. Akwai lokacin da kana buƙatar zuwa cikin wata jiha cikin gaggawa, kana buƙatar yin wani aiki cikin sauri a cikin watan jihar, amma idan ka ce za ka ɗauki mota ne za ka shiga cikin bus, hakan zai ɗauke ka awanni kafin ka isa wurin. To idan akwai Niger Airlines, idan ya kasance cikin jirgi ne, nan da nan ne za ka zo ka gama aikinka sannan kuma ka dawo. Kenan wannan abin sai mu ce ya zo ne da sauƙi sosai ba kaɗan ba. Mu dawo akan abin da ya shafi tattalin arzikinmu ta fannin abinci. Idan ba ku manta ba, a shekarar da ta wuce ya kasance an haramta a fitar da hatsin da aka yi noman su a cikin Nijar zuwa wasu ƙasashe can na waje. Dama shekarun baya ƙasar Nijar ya kasance ne tana fitar da hatsinta bayan ta yi noman su zuwa wasu ƙasashe can na waje domin a yi sana'ar su a can. To yanzu sai aka zo da wata sabuwar doka a shekarar da ta wuce inda aka ce daga wannan lokaci yanzu an haramta wannan. Yau shekara guda kenan bayan faruwar wannan lamarin, sai aka tsaya aka ga cewa an samu ci gaba sosai a cikin wannan fanni. Aka lura cewa dokar da aka ɗauka ta rashin fitar da hatsin da aka yi noman su a cikin Nijar zuwa wasu ƙasashe can na duniya, in ban da ƙasashen AES kawai, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, an ga cewa watan dokar ta zo da alheri ne sosai ba kaɗan ba. Wannan yasa a wannan shekarar ma aka ƙara jaddada watan dokar, aka ƙara tunatar da mutane ita ta cewa an haramta a fitar da hatsin da aka yi noman su a cikin Nijar zuwa wasu ƙasashe can na duniya in ban da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso kawai. A taƙaice, wannan dokar me take ƙoƙarin nuna muna? Idan za mu tsaya mu yi lissafi sosai, sai mu gane cewa abin da yake ɓoye bayan wannan dokar shine a tilasta wa 'yan Nijar su yi amfani da abin da suke nomawa a cikin ƙasar su Nijar. Ana so na yanzu abin da ya kasance an yi noman shi a cikin Nijar, ana so ne 'yan Nijar su saye shi, su yi amfani da shi ta yadda abin zai zo musu ne da sauƙi. Sabida tabbas idan ana fitar da shi a wasu ƙasashe can na waje har ya kasance an fitar da adadi mai yawa sosai, to kenan tabbas wanda ya saura a cikin gida shi kuma za a yi mishi tsada ne sosai ba kaɗan ba. To amma idan abin yana da yawa a cikin gida, idan hatsi suna nan ko ina, duk inda ka tafi zaka samu hatsi, kenan wannan zai sa ne ɗan ƙasa ya ji sauƙin sayen hatsi a duk inda ya kasance.